Da sabon gini gara yaɓe, cewar shugaban ƙaramar hukumar Matazu, Honorable Shamsuddini Muhammad Sayaya. Honorable Shamsuddini ya bayyana haka ne a ranar Juma'a 20 ga watan 5 shekara ta 2022 a harabar farfajiyar sakatariyar ƙaramar hukumar Musawa, lokacin da sanata mai wakiltar shiyar Funtuwa, Sanata Bello Mandiya, yake ganawa da masu zaɓen fidda gwani, wato delegate, na ƙananan hukumomin Musawa da Matazu. Honorable Shamsuddini ya ci gaba da cewa:
Ya ku masu girma masu zaɓe, muna so ku yi amfani da hankalinku, ku yi amfani da abin da kuka gani ƙasa na zahiri domin ku kai ƙuri'ar ku inda za ta yi amfani, insha Allah. Don haka yau ga distinguished senator nan a gabanmu, wanda idan ka zagaya mazaɓu za a ga ayyuka daban-daban wanda cikin jagorancin shi wanda ya kawo a wannan constituency na Musawa Matazu, insha Allah. Don haka al'ummar Musa Matazu sun shaida da wakilcin distinguished senator a Musa Matazu, kuma ya isa a maida mashi biki na godiya domin tabbatar da ayyukan da ya walo na alkhairi ya dora bisa su.
Honorable Shamsuddini ya ci gaba da cewa babu wani dalili ko hujja da suke da ita na canza Sanata Bello Mandiya akan kujerarsa su kawo wani sabo su ɗora bisa, domin kuwa Bahaushe ya ce da sabon gini gara yaɓe, saboda haka mu dai ƙuri'unmu na Sanata Bello Mandiya ne, insha Allahu. Duba da ayyukan da Sanata Bello Mandiya ya yi ma al'ummar shiyar Funtuwa, tun daga samar da jari ga masu ƙananan sana'o'i, tallafi ga manoma, samar da ayyukan yi da samar da jami'a shiyar Funtuwa. Sai dai an ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shi ma a nashi jawabin, mai masaukin baƙi, shugaban ƙaramar hukumar Musawa, Honorable Habibu Abdulkadir, ya yi fatan alkhairi ga sanata wanda yake neman kujerar karo na biyu. Daga ƙarshe ya yi fatan alkhairi a gare shi. Da yake gabatar da jawabinsa, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi, Honorable Abdulaziz Lawal Ɗanyari, garkuwan Kudun Katsina, ya ja hankalin masu zaɓen fidda gwani, wato delegate, na ƙananan hukumomin Musawa da Matazu da su kalli irin ci gaban da Sanata Bello Mandiya ya kawo masu cikin shekara 3 kacal.
Mun je Musawa da Matazu. Shugaban ƙaramar hukumar Matazu ya ce a madadin delegate yana magana da miyansu, yana ba da tabbaci cewa kaf delegate ɗinsu na Bello Mandiya ne. Waɗanda muka tafi tare da su a nan da kuma dattawan da suka raka mu su ne shaida na wannan abu. Abin da zan ce ma mai girma sanata, abin da zan ce, mun yawo da kai shekara 3 da ta wuce. Abin da ka roƙa ga al'umma shine a taimake ka, a taya ka da addu'a. Wannan dama Allah ya sa ta zama alheri ga al'ummar wannan yanki namu na Funtuwa. Mai girma sanata, babu abin da za ka yi sai ka gode wa Allah, domin Allah ya aiki wancan addu'a. Shi ya sanya duk inda muka zagaya a mu guda 117, wadda mu 117, babu inda aikin alherin ka bai je wurin ba.
A jawabin shi, Sanata Bello Mandiya ya fara da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala tare da gaisuwa ga ɗaukacin shugabannin jam'iyyar APC da masu zaɓe, tare da ƙara neman alfarmarsu da su ƙara ba shi dama su zaɓe shi karo na biyu domin ya ci gaba da yi masu ayyukan da ya fara na alkhairi.
To yau shekara 3 kun ji abubuwan da muka yi na alheri a wa'annan mazaɓu na Musawa da Matazu. To yau ma
Gashi na zo da kokon barata, ina neman wannan goyon baya ku ba da shekara 3 da suka wuce domin in dasa in ci gaba da ayyuka na alheri da nake yi. Abubuwan da na yi an lissafa muku su a kowace mazaɓa a wannan local government guda biyu zuwa uku. Insha Allah, kamar yadda shekarun nan 3 ban ci amana ba, wannan karan insha Allah shi ma zan ci gaba in dasa in kawo abubuwan alheri. Abu na farko da ne da na je majalisa, abin da ke cikin wannan yanki da mutanen wannan yanki suka damu da shi.
Mu dai a Katsina babu inda aka himu al'umma wannan yanki, amma a yau babu da wata babban makaranta a wannan yanki, ko polytechnic ko university. To na je na kai kudirin a kawo university a wannan yanki, kuma zan gaya muku majalisa ta gama wannan gaba ɗaya, saura shugaban ƙasa da insha Allah muna sa ran kwanan nan zai sa hannu mu zo mu sami jami'a, saboda ya da suke da ƴaƴanmu su ma su sami.
Sanatan ya samu rakiyar shugabannin ƙananan hukumomin Ƙafur, Malumfashi, Musawa da Matazu, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi Hon. Abdulaziz Lawal Ɗanyari, sai shugaban kamfanin gine-gine na Muntasarraf Alhaji Muntari Sagir Malumfashi da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.